A cikin shekara 5 da suka gabata, sama da likitoci 16,000 sun bar Najeriya don neman rayuwa mafi kyau a ƙasashen waje. Wannan matsalar da aka fi sani da japa ta haifar da babban gibi a fannin lafiya, musamman wajen adadin likitocin da ke kula da yawan jama'a a ƙasar. A ranar Talata, Ministan Lafiya Farfesa Muhammadu Ali Pate ya bayyana damuwa kan wannan matsala. Ya bayyana cewa matsin aiki, ƙarancin albashi da rashin kayan aiki na zamani su ne manyan dalilan da ke jawo ficewar likitoci daga Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa gwamnati tana ƙoƙarin magance wannan matsala ta hanyar samar da ingantattun kayan aiki, ƙarfafa horaswa ga sababbin ma'aikatan lafiya da kyautata yanayin aiki domin hana ficewar ƙwararru da kuma dawo da waɗanda suka tafi. Ministan ya nuna damuwa kan rashin daidaito wajen rarraba ma'aikatan lafiya a ƙasar. Fiye da kashi 40 na likitoci suna aiki ne a biranen Abuja da kuma Lagos, yayin da wasu sassan Najeriya ke fama da ƙarancin likitoci da sauran ma'aikatan lafiya. A cikin kasafin kuɗin shekarar 2025, gwamnatin tarayya ta ware naira tiriliyan 2.48 domin fannin lafiya, kusan kashi 5.2 cikin ɗari na jimillar kasafin kuɗin. Idan aka aiwatar da sauye-sauyen da aka tsara, ana fatan hakan zai daƙile fitar da likitoci da suke yi, rage cunkoso a asibiti da kuma inganta kula da lafiya da kuma samun ingantattun kayan aiki. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.